Ya kawo kissar wani bawa, wani bawan Allah wanda ainihin yake tafiya a dokar daji. Yana tafiya kawai sai ya haɗu da 'yan fashi ko ɓarayi masu ƙwace haka, masu ƙwace abubuwa. Da ya kama shi sai ya riƙe shi, ya ƙwace dukiyar, sai ya ƙwace komi, sai kuma ya ce sai na kashe ka. Da ya ce sai na kashe ka, hankalinsa ya tashi, ya rasa yadda zai yi da shi. Ya roƙe shi, ya roƙe shi, ce ina, babu makawa sai ya kashe shi. Sai ce to don Allah ka taimaka min mana in yi sallah ko da nafila raka'a biyu ce. Sai ce laka zalik, nafila raka'a biyu baka da matsala. Ya ce shikenan. Wannan mutumin sai ya kabbarta sallah. Yana kabbarta sallah ya ce saboda abin da ya same ni na firgici da tsanani da tashin hankali, ya ce wallahi nasitul Qur'an kullu, gaba ɗaya alƙur'anin gaba ɗaya na mance shi, babu wata aya da ta iya fato kai, hatta Fatiha na manta da ita. Subhanallah. Ya ce saboda firgici da tashin hankali da rikici da na shiga, ya ce babu ayar da ta zo kaina face faɗin Allah Maɗaukakin sarki, amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Amma yujibul mutarra, kace wane ne yujibul mutar, yake amsa kiran wanda ya shiga cikin kunci, cikin damuwa, wanda yake cikin tsanani. Amma yujibul mutarra iza da'ahu, a yayin da ya kira shi. Yake ta maimaita, ya ce kawai ina kabbarta sallah kawai sai na fara amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Ya ce na rasa ma ƙur'ani gaba ɗaya, na yi ruku'u, abin da ke fitowa daga bakina amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Na tafi sujada, abin da ke fitowa daga bakina amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Na ɗago daga sujadar na koma wata, abin da ke fitowa daga bakina kawai amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Yace da naje sujada, yace kawai sai na kama kiran Allah, ina Allahumma anta Allahumma, sai na kama kiran Allah amma yujibul mutar, ina Allahumma ana al-muttar wa hadha zalim, ana al-muttar wa hadha zalim, ana al-muttar wa hadha zalim. Ya Allah, ni ne mabukacin, ni ne wanda na shiga cikin kuncin. Ya Allah, ga azzalimin, ya Allah, ga azzalimin, ya Allah, wannan ne azzalimin. Ma'ana Allah ya nuna wane ne yake ansa kiran wanda ya shiga kunci, ya shiga tashin hankali, ya rasa halin da zai shiga, ya rasa halin da yake ciki. Wane ne yake kira kuma yake ansawa? Sai Allah. To shine wannan mutum yake faɗa, ya Allah, to ni ne wannan mutsar ɗin, ya Allah, ga azzalimin. Ma'ana yana kai kukan wannan zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Yake cewa ina cikin wannan yanayin ina ya Allah anal mutar wa haza zalim, anal mutar wa haza zalim. Yace ina cikin haka kawai sai na ji wani ƙara ta taho malam. Ina jin ƙara ta taho, ban san ko daga ina ba, kawai ina ɗagowa kawai sai na ga ainihin wannan mutumin, wannan ɓarawon nan kawai a faɗe kawai a ƙasa, gangar jikinsa kawai ta faɗi, an soke shi da mashi. Ya ce ina ɗagowa gabana sai na ga wani mutum akan wani doki, ya yi rawani, ya lulluɓe fuskarsa. Allahu akbar. Nake cewa kaifa, wane ne kai, man anta? Ya ce ana rasulu amma yujibul mutarra idza da'a, ko ana jundiyun min junud amma yujibul mutarra idza da'a. Ni wani soja ne, wani runduna ne, wani soja ne daga cikin sojoji, daga cikin rundunonin amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Shine Allah. Mu haɗu a wani shiri na gaba.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.